بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da 4 da wata na Jumadal Ula, shekara 1400 shekara 45, hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 18 da watan 11, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na hadisi a wannan majalisin mai tarin alkhairi da albarka na kowace rana irin ta Asabar, a daidai wannan lokacin tsakanin sallar magariba da sallar lisha, a wannan masallacin mai tarin alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda muna karatu ne a cikin littafin Umdatul Ahkam, kuma za mu tashi akan darasi na 28, a hadisi na 159 da yardar Allah subhanahu wataala. Muna nan cikin Kitabul Janaiz, babi wanda ya zo ya karantar da mu janaiza a musulunci, da kuma bayanin yadda musulunci ya karantar da makurakuran da ake samu a ciki wanda muke aikatawa. Malaiti alhadisu tasi wal 50 ba'da al mi'a, hadisi na 159, an Ummi Atiyya al-Ansariyya, an samu daga Ummul Atiyya al-Ansariyya, tana cikin sahabbai mata da suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalat, take cewa, nuhina an ittiba'il janaiz, an hana mu akan mu dinga biyar janaiza mu mata. Nuhina, bata gaiwa ya hana ba. Kaga yana nuna cewa ashe manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam shine wanda ya hana wa mata biyar jana'iza, biyar gawa. Idan aka ɗauko gawa a musulunci, mata ba sa rakiyar gawa a makabarta, maza ne ke rakiyar gawa a makabarta. A can baya ana yi, sai annabin Allah ya hana su. Me dalili? Saboda tsananin rauni na zuciyarsu da kuma tausayi. Mata akwai su da tausayi, sannan kuma akwai su da zuciya da take da laushi sosai. Wannan sai ya sanya ba sa iya dokar abin da namiji yake iya dokawa. Akwai abin da namiji in ya gansa za a wuce wurin, ka gansa ya ɓata rai, amma in ya samu mace to tana iya ta suma. Haka ne? To kasancewar wannan abun, sai musulunci ya tausaya wa su matan. In aka ce za su je, to akwai matsala. Ran wani gibe da tuwon dare gidansa, a ce an tayi jana'iza da la'asar, matarka ta tayi jana'iza makabarta, to lalle tuwon dare da kai da yar duka da sai dai ku sha gari, in akwai garin ku tawa Annabi salati, ko a nemo dankali, ba ta iyawa. Haka ne? Sai musulunci ya dibi yanayin halin kai da ita da kai yaran, ko wata ba ta iya kwana, wallahi wata maharin ta firgice kenan ko. To musulunci yana dibin akwai daruratul khams, akwai abin da musulunci yake lura da su ko da yaushe. Mafhum? Tayyib. Tace amma walam yu'zam alaina, Sai dai ba a tsananta ba, manzon Allah bai tsananta hani akan mu ba. Wannan maganar ba wai haranci ba ne kai tsaye, a'a, an dai karhan. Annabi yana nuna cewa abin makaruhi ne, ba a son mata su yawaita biyar jana'iza. To tambaya a nan yanzu, miye hukuncin wannan zaman da mata suke yi idan aka ce mutun ya rasu? A lokacin da ake jana'iza sai ga mata sun zo gidansu sun zauna. Shin wannan akwai su a musulunci ko babu shi? Musulunci bai karanta dukkanin wani dangin zama ba da za a yi a lokacin da mutum ya rasu. Ba wani karatu na ba wani zama, ba wani babi a cikin littafan addini da yake karantar da koda an abin nan istihbabancin cewa a zauna, babu shi. Abinda yake akai shine idan an yi rasuwa to ka zo ne kai ta'aziya, kai jaje. Haka ne, kai jaje. Me ake faɗa a wajen ta'aziyyar nan? Musulunci ya karantar da mu a duk lokacin da aka yi rasuwa ga abin da ke fitowa daga bakin annabin rahama, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Sai ce da su faltasbiru wal tahtasibu. Kana lallashin mutun ne, kana masa jaje ne. A sai a zo yanzu mun sai a zo a ce sannu mu ko a zauna dai, Allah ya Allah ya inin asuhi. Duka wannan wata al'ada ce da muka tarar ana ta yi. Amma miye tsantsan karantarwar musulunci a cikin shine kace inna lillahi ma akhadha, abin da Allah ya karɓa nashi ne, walahu ma ata, kuma abin da ya bayar ma nashi ne. Wanda kenan bai mutu wani Allah ne, wanda kuma Allah ya karɓa da mun kayan shi ne. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kuma kowanne cikin halittun Allah na da lokacin da Allah ya yanka masa a rayuwa. Sai ka ce da su faltasbiru, ku yi haƙuri, wal tahtasibu, ku nemi ladar jarabawar da Allah ya muku, nemi lada wajen Allah subhanahu wataala. Wannan shine karantarwar musulunci. Kana faɗin wannan kuma sai ka taso ka ware shi kenan kawai. Mun bayyana wannan shine abin da musulunci ya karantar. Ka'ida ka'ida sai ka taso a zauna a buga tanti, a zauna ana a kawo ga shi kawo shinka, kuma abun ka lura mutanen mu har da ke ta gare su cikin al'amarin su. Wallahi lazim mu lokacin da mutun yake raye, dan Allah, da lokacin da mutum yake raye da lokacin da ya mutu, wannan lokacin ya buƙata shinkawa. Eh, yana raye ko? To me yasa lokacin da yake raye ba a taimaka masa da shinkawar, sai in ya kwanta dama? Sai ga wannan ya zo ya ce a buɗe mota, wannan ya zo shi ma ce a buɗe mota, sai ga ta hiddo shinkahin ne. Kai tsammanin kamar wani aure ne za a daura. Ko mun fahimta? To wannan abun gaskiya baya cikin shari'a. Abun da ke shari'ar annabi shine kawai aje a ayi ta'aziyar ka wuce, shine kawai kana yi ka tashi ka tafiyar ka. Tace walam ya'zim alaina, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsananta ba akan mu cewa kada mu te do wai haramun ne, ba haramun ba ne. Dan ma za sun tafi makabarta ba laifi a ciki, amma abin da ba a buƙata shine yawan tafiyar su. Daga cikin abin da za mu doka a matsayin fa'ida cikin wannan hadisi shine cewa annabi ya hana mata su yi jana'iza, su raka gawa. Tun daga lokacin da ake magawa wanka, ba shi ba ne jana'izar. Tun daga lokacin da ake mutun gawa har gawa a mata wanka, har a lokacin za a sa shi cikin araki ya sa kishi makabarta, har a sa cikin kabari, wannan abun ne annabi ya hana mata, ba sai sun je ba. Mun fahimta? Abu na biyu, miye illar? In ka ji musulunci ya hana abu, to akwai illa a cikin sa. Miye illar? Muka ce saboda zuciyarsu ba ta iya dokawa. Ita zuciyar ɗan namiji da ya mace ba ɗaya bace, ko wajen yauni. A ɗauko a cire zuciyar ta namiji a aza saman sikeli, a ɗauko zuciyar mace, zuciyar namiji tafi ta mace yauni, sannan kuma zuciyar namiji tafi ta mace tsayi. Zuciyar ɗa namiji in ka ɗauka a centimeter, in a masu awon, zuciyar ɗa namiji tafi ta mace tsawo, hatta tsawo tafi. Sannan kuma hatta irin ɗaukar ababe kwaramniya na rayuwa, zuciyar namiji tafi. Shi yasa Allah subhanahu wataala yasa namiji zai iya jerekin mace huɗu ba damuwa. Sai ga mutun ya jerekin kamfani kusan 30 shi kadai. Haka ne? Amma wallahi aka sanya mace jere, wahala za ta yi, ba ta iyawa, fashali za a samu. Ka gane cewa ba su iyawa. Gidanka kai bulaguro ka wata gida sati guda, ka bar mata gida sati guda, kuma ka duk abin da ake da bukatan ka hidda ka bayar, wallahi kafin ka dawo hannunta saman kai yake. Ku ce ƙwace mai ma za su gaya muku.
Kafin da komi ba ita ba za ta nima fa. A'a, kai ne ka tsara komi duka, taimaka bilan kin komi ka fidda ka bata, ka je kafin ka dawo kawai gari take kai kuɗin suna fita da wuri, suna fita da wuri kawai, ana yawan kashe kuɗi. Shi yasa in ba Allah ya taimake ka samu salihatin ba, to kana bulaguro ɗaya ga sun kuma cin gari da kuma surun da ko kuma shinkafa da wake. A so musu nama dan dawa, sai ka je ka dawo ba a sai musu naman ba, ba ta iyawa. Zuciyar ci. Allah ya datar da mu. To sannan kuma akwai gajeren haƙuri da mata. Mata akwai gajerancin haƙuri gare su, ba sa iya jure ababe. Da mace fa yanzu irin ta bace mata kuka ba a samun sauƙi ko abu ne gaba. Sannan kuma asali cikin wannan abun haranci ne, sai dai Ummul Atiya ta nuna cewa wannan harancin bai zamanto ba, bai zamanto mai tsanani ba, ba tsananta kware da gaske ba. Allah ya dace da mu. To sai kuma abu na gaba shine sallah ga gawa. Idan aka zo gun sallah, a ina ya kamata limami ya tsaya ga gawan? Kun fahimta? Shi ma musulunci kadibi musulunci fa, inda ya kamata liman ya tsaya gawa sallah sai da aka karantar da mu shi, sai da annabin Allah ya mana bayanin sa. Gawa fa za a yi wa sallah, manzon Allah bai bar mu mu yi da muka ga dama ba. A'a, sai da Allah ya tsara wa annabin Allah ya karantar da mu ga yadda ya kamata a yi. Za mu zo mu ga mace ya ina ake tsayawa, namiji ina ake tsayawa. Malaci babu fi mawqif al-imam min al-mayyit, babin inda ya kamata liman ya tsaya a cikin gawa. Al-hadith 60 ba'da al-mi'a, hadisi na 160 daidai. An Sumrata bin Jundub, an samu daga Sumra dan Jundub radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce sallaitu wara'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alam ra'atin, ga wata mata, matat da ta rasu, fi nifasiha, a wajen haihuwa. Wata mace ce ta zo, nifasiha nan ana nihin ta zo ne wajen a wajen haihuwa, ko ya zama to ta haihu ko kuma kakin haihuwa, tana cikin jinin bikin. Saboda jinin biki yana zo mata wani lokaci kafin ta haihu, akwai tana samun jini kafin ta haihu. Wannan mun karanta wannan a cikin risalatu fi dima'i tabi'iyya. To wannan mace tana cikin jinin halin jini na biki, dalilin haihuwa kenan ko. Faqama wastiha, sai manzon Allah ya tsayu a tsakiyarta. Idan mace ta rasu, in za a yi mata sallar gawa, shi liman zai dawo tsakiyar ta ne ya tsaya. Wannan shine fiqhun da annabi ya karantar da mu. To kuma akwai hikima cikin wannan abu. Na'am, akwai hikima a cikin. Malai suka ce to miye hikimar da za mu iya hango game da cewa a tsaya tsakiyar mace ayi sallah? Daga cikin abin da malamai suka faɗa, suka ce hikimar shine saboda limami ya suturce ta da mutane. Ko kun fahimta? Idan ya koma gefenta, to har wanda ke baya zai iya hangota. Ka dibi girman kima da mace ta mutu ma ba a yarda ba a ganta haka, ana dan kare ta. To min babi aula tana rayi. Ko mun fahimta? Wannan na daga cikin babbar hikima in ji malamai cewa liman ya tsaya tsakiyar mace, dalili saboda ya kare ta daga mutane, saboda ya tsare ya suturce ta kar su dinga hangota daga nesa. Ko kun fahimta? Saboda akwai jarababu, ko akwai jarababu mutane. To sai ya zama to liman yana tsakiya. Sai yanzu mutane ba na ga muku fa, hatta a makabarta ba jin tsoron Allah yake ba fa. Nan na baku labarin wani mutum da ya samu kare tattalin arziki nan garin, sai Allah ya dan walwale sa, Allah ya dan buɗa masa, amma ba kamar da ba. Sai aka zo wajen rasuwa, jana'iza ce aka je a makabarta nan ta gabas, nan makabarta nan garin makabarta. Cikin makabarta sai aka samu wasu mutane suka yi gungu a lokacin da ake ana ƙoƙarin a sanya mamaci cikin kabari, sai suna tattaunawa, wani na ko wancan sai wani na wala ce kai ba shi na ba, kai shine dai shadda ce ke sai ko kuma barazana ce. Wallahi cikin makabarta shadda ko barazana ya saboda su tantance, sai da ɗaya daga cikin su ya tafi kamar zai dan biya ya shafa ta ya ga wallahi shadda ce.
Ko kun fahimci karatun? To akwai wanda shi game da mace jarababbe ne, jinan ne duka jarabar ta duniya nan ta kare. To irin saboda a tare ta daga mutane sai aka sanya hikima ta zamanto wannan. Haka daga cikin abin da ya kamata mu doka a cikin wannan hadisi, shar'anta yin sallar gawa. An shar'anta in mutun ya mutu to ayi masa sallah, ayi masa sallah. Mun karanto da ake yin sallar nan ko kabara guda huɗu ake yi. Kabara farin a karanta Fatiha, kabara ta biyu ayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kabara ta uku ayo mamaci addu'a, ta huɗu malamai su yi saɓani muka ce akai kana iya kai addu'a, suka ce zaka yi shiru ne kai kabbara ta huɗu ka sallame. Kun fahimta? To abin da ake da buƙata ita ma ta huɗu ma in kai kabbara ta huɗu zaka yi masa, zaka ƙara addu'a ne akan, saboda in mutun ya mutu duk ba abin da yake buƙata gare ku kure kuke rayi sai addu'a. In mutun ya mutu duk duniya ba abin da yake buƙata wallahi kamar addu'a. Kuma addu'an nan annabi ya karantar da musu daga ciki dan yawo sahabbai. To in za a yi dan Allah a ji tsoron Allah a dinga neman yadda manzon Allah ya karantar. Amma tsakani da Allah a zo cikin makabarta ana ta karantawa mutane abin da bai da alaka da rasuwa, wannan babban kuskure ne. Kuma abun haushi daban takeici malamai ke yi a ce a karanto kaza a karanto kaza. Ina rantsewa da Allah duk hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda aka rasu manzon Allah ya ce a karanta kaza. Kawai abin da yake cewa ku roƙa wa dan uwanku gafara, is'alu li akhikum at-tathbit fa innahu al'ana yus'al. Ce ku roƙa mu dan uwanku gafara domin yanzu za a tambaye sa. Dan Khattab yake cewa ya ce ni in na mutu in kuka je kwatankwacin addu'ar da za ku yi min, misalin a ɗauko a sora kumi a je kasuwa a sora kumi a zaka a soke sa a fede sa a raba nama sa, ya ce irin tazarar za a doka wannan aikin to ita nake da buƙata ku min a kabari na, saboda ban buƙata komai kamar addu'a. Gaggawa ake a dawo gida kuma a ce wata makabarta ake addu'a, can can ne ake addu'a. Ana zawa kan kowa kana hito daga makabarta ka zo na ka sha'ani ta'aziya ce daga can kai masa. Ko kun fahimta? Allah ya dacar da mu. Kadibi saboda muhimmancin neman kuɗi ko juma'a ba yarda ka zo na ba, balantana rasu ko juma'a. To shi da mun ya rige ya tafi, kuma kai ma ka mutu ai mutuwa bi. Shi ya tafi kuma kai ka zo ka zauna ba abin da ke shigo ka sai ya tashi ke tai ko kaga ai sai ai mutuwa bi kenan ko. Allah ya sa mu wange lafiya. Abu na gaba daga cikin fa'idar wannan hadisi, liman yana tsayawa tsakiyar mace, liman yana tsayawa ne a tsakiyar mace. Kuma wannan mace ba dole ba sai in a ce wai ta haihu ne cikin wajen haihuwa ko kuma abin nan, a'a, in dai mace ce ta sunan mace ta shikenan kawai ka za a yi mata. A wana na uku, wannan hadisi yana karanta da mu in ji malamai cewa mace idan ta mutu wajen haihuwa to ta yi shahada. Idan mace ta mutu wajen haihuwa, naƙuda ta yi silar mutuwarta, to tu'tabar shahida a gun malamai, kamar da hadisi suka nuna cewa Allah karɓar ta matsayin ta yi shahada, sai a roƙa mata Allah ya karɓi shahadarta. Ko kun fahimta? Sai a roƙa mata Allah ya karɓa mata shahadarta. Shahada hadisi ya zo yana tabbatar da abu guda bakwai ne shahada. Daga ciki wanda gobara ya ta abka da shi ko gini ya fado masa ya mutu, wanda gobara huta ta kama da shi ya mutu yayi shahada, wanda ruwa suka canye yayi shahada, wanda gini ya fado masa yayi shahada. Haka mace wajen haihuwa in ta mutu ita ma ta yi shahada. Haka mutum ya fita wajen karantar da mutane addini ya mutu a can yayi shahada. Haka mutum ya ɗauki takobi ya je wajen yaki shi ma yayi shahada. Allah ya dacar da mu. Abu na ƙarshe ɗan uwa, to shi namiji ina ya kamata liman ya tsaya? To mun jin mace ga inda ake tsayawa, to shi namiji ina ake tsayawa kansa? Sai malamai suka ce abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine namiji ana tsayuwa ne gun kansa, kamar da ya tabbata a cikin hadisi al-Imam At-Tirmidhi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda Nasir Didi Albani ya ingantar da shi. Tirmidhi ya ka hadisi, Albani ya ingantar da wannan hadisi, yake cewa anna Anasan salla ala rajulin faqama inda ra'sihi. Anas dan Malik, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayi sallah wa wata gawa ta namiji, sai muga ya tsaya daidai kansa.
Thumma salla ala mar'atin, sannan kuma aka kawo mace zai mata sallah. Ko fahimta? Aka kawo mace zai mata sallah. To sai ya tsaya kuma faqama iyala wasl as-sari, sai ya tsaya daidai tsakiyar makara, tsakiyar makara a nan ya tsaya. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Tayyib. To sai tambaya ta gaba ko wata ƙarin karatu, wata fa'ida. To idan ya zama to da namiji da mace ne fa, ga namiji ga mace, eh, wanne za ka? Na'am, zai tsaya wajen namiji ke rinjaya ko? To ya aka kuma gawa biyu, wanne ake fara gabatarwa? Ai wancan satin mu magana shi, namiji ake fara. To in kuma duk maza ne fa, wanne za a fara gabatarwa? In duk maza ne, gawa biyu za mu sallah lokaci guda kuma duk mazaje ne, wanne za a fara sawa gaba? Eh, wanda ya zama to a nan gaba, eh, mahaddacin Qur'ani za a dubi mahaddacin Qur'ani. In ba mahaddata ba ne, sai a dubi kuma waye fi gabata lokacin, sai a zo da shekaru. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu cika da imani. Yanzu jama'a mun gane yadda ake liman yake tsayawa wajen sallar gawa ko? Namiji gun kai, mace tsakiyarta. Sai kuma babun fi tahrimi tasakhut bil fi'li wal qawli, babi wanda ya zo ya karantar da mu harancin wato nuna kushi ta hanyar aiki ko kuma zance idan mutun ya mutu. Ba a son ka nuna bacin ranka ta hanyar yin abin da ba su dace ba. Ba shakka idan dan uwan mutun ya rasu sai ya ji ba daɗi. Haka ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗansa Ibrahim ya rasu, manzo Allah sai ga Annabi yana kwallafa, shugaban halitta yana kwalla, yana hawaye, yake maganganu na tauhidi. To irin su ake son mutun ya mai da hankali ga fada. Balaci an al-hadith al-hadi wa 60 ba'da al-mi'a, hadisi na 161, an Abi Musa Abdullah bin Qais, an samu daga baban Musa Abdullah dan Qais, Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas ba shakka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam bari'un min as-saliqati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta ba shi ba duk mace mai daga sautin ta, tace saliqa, mai daga sautin ta tana kururuwa wajen lokacin da musiba ta samu akan mutum. As-saliqa mai daga sauti, annabi ya barranta da ita. Mun fahimta kusa akwai irin wa'annan matan da in aka mutu za su suna ta kuka, oyo mun mutu, mun ga aka ne, mun lalacewa ce maganganu na shi ba tauhidi a ciki. To irin wa'annan matan annabi ya kuma yanzu ma ni abun da na fahimta harkan mahadami na yake a cikin al'amari. Wallahi sai ga mace an gaya mata rasuwa daga can gidanta yadda ta ciyo tuwon ta koshi lahiya lau, amma dan adire tana aje ta wajen mutane da abin da niqabi ga ta haushi da kuka. Ba haka ba ne da Allah, ba ku lura ba? Wannan ba musulunci ba ne, wannan ba musulunci ba ne. Ina batar mun fahimta. To annabi ya barranta da wa'annan matan. Wal haliqa, da masu aske gashin kansu don wani ya mutu nasu. Da jahiliya hadda masu aske gashi akwai su larabawa ma, hadda masu kukan mutuwa a biya su. Yadda kaga in mutun ya mutu ana ɗauko hayar tanti a kafa ko ba haka muke yi ba? In mutun ya mutu sai a ɗauko tanti haya a kafa bash. To su kuma can a jahiliya idan mutun ya mutu za a je a ɗauko masu ayo hayar masu kuka, sai suna su ake su kai kuka, su ringa da kuka, kuma biyan su ake yi. Wannan haramun ne a musulunci. Bal ma wasu wurare su kuma suna dibin irin huri na place public, huri na al'umma da take taruwa. To nan in mutum mutu nan ake zawwa a taru a ta zumba da kuka, ko za a ci abinci a ƙawata hurin, a ƙawata huri, a yi masa ado na musamman. Mutuwa ce fa, sai a zo a yi muhilin ado na musamman, kuma sai a zo a zauna a samu masu kuka suna tai.
An ga wannan duka sakarci ne, ba a kuka, ba kuka ya kamata kai ba. Kuma abin da mutane ba su gane ba, shi mamaci ya mutu bai buƙatar kukanka. Kukanka baya da amfani gare shi wallahi. Bai amfana masa komi. Abin da yafi shine shafe masa hawaye kafin ya mutu. Dan Allah, da a shafe maka hawaye kana raye, da azu da maka da hawaye bayan ka mutu, wanne yahi? Kun fahimci Hausa? A shafe mutum hawaye yana raye yafi muhimmanci bisa da sai ya mutu ka zo da mai hawaye. To mu yanzu ba a shafe mutum hawaye sai ya mutu ta ɗan hawaye. Su ma na ini ɗaya kwana bi an wuce. Kuma ana zawwa aka zauna sai ga an ɗauko hira kawai, an ɗauko ta hira da bata da alaka da abu, mutane su manta kamar su ce akai. To me amfanin zama in dai zaman ta'aziya ki, me amfanin ɗauko hirar? Nan da gaba in ba Allah ya tsare ba ko in ba malamai sun tashi da wa'azi ba, ina rantse muku da Allah, nan da gaba zaman ta'aziya sai an kuma da bubalin butale argila. Nan da gaba in dai ba a taka mu abubuwan birki ba ko, to sai ta koma ana zaman rasuwa, kaga ya sun koma kan suna dan ja, ana fidda hayaki ta hanci. Allah ya kare mu. Saboda ba musulunci ba ne. Damun duk abin da kaga ana wahala cikin ta ba musulunci ba ne. Musulunci bai taba karantar da wahala ba. Wama ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sa wani kunci ba a rayuwa. Allah ya dacar da mu. Sai yake cewa wal haliqa, da masu aske gashin kansu saboda wani ya mutu kasa haƙuri. Washaqati, da masu tsage tufafinsu, kuma masu tsage tufafinsu, suna tsatsage tufafinsu saboda wani ya mutu. Wannan duka na ga cikin da'awar jahiliya, abubuwan da alkatar da jahilan farko suna aikatawa. To ma yanzu ana yi. Kuma abin da mata ba su gane ba, su fahimta da kyawu, mace duk wanda ya mutu gare ki, zaman ta'aziyar kashi wuce kwana 3. Duk kowaye kashi wuce ko na babanki ne, kashi wuce kwana 3. Mu yanzu ma ko da in aka yi rasuwa gidansu, to nan take kauracewa duk ta rawo. Kai ka zan malon gobro shikenan wallahi baka. Akwai jahilci cikin al'umma har yanzu, akwai jahilci wallahi. Allah ya dacar da mu. Da haka musulunci yana karantar da mu ɗabi'u ne masu kyawu da kuma haƙuri, ba zamanto masu jurewa da haƙuri. In ɗin ka haƙura, ai inda ya tafi kai ma tafiya za ka yi, inda ya tafi kai ma za ka je wannan wurin. Abinda ake buƙatar shine kai ka roƙa masa Allah abin da ya gabatar na ibada Allah ya karɓa, kurakuran shi Allah shi yafe maka, kai kuma ka ƙara setuwa akan manhajin Allah subhanahu wataala tun kafin taka ta zo, dan ba shakka sai ka tafi. Shikenan kawai. Ita mutuwa fa wa'azi ta kamar da ce Umar dan Khattab yake cewa kafa bil mauti wa'izan, ya isa mutuwa ta zamanto wa'azi ga a rayuwar mutu, ya isa mutuwa ta zamanto wa'azi a rayuwar mutu. Amma yanzu har an bar tsoron mutuwa, har an bar tsoro. A tambaye da za su baka labari, da in aka yi rasuwa yaran unguwa tit sai an kare, an kare wannan zaman kukin maganin yaro na wulgawa. Ba haka ba ne da Allah. In aka yi rasuwa da yaran da ba sa fitowa sai an kare zaman makoki. Mata kuma wannan titin sun haramta da shirya ake wayo. Amma mu a yanzu kaga shiga tantin maza ga tantin mata kamar ƙasashen arnawa, kai ga tsammanin a coci ake. Allah ya sauke. Malik qala al-musannif ke cewa as-saliqa allati tarfa'u sawtaha 'inda al-musiba. Da nace as-saliqa ita ce mai daga sautin ta wajen musiba lokacin da jarrabawa ta same ta. Kuma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa biyawa wajen wata mace tana tsaye kan kabarin ɗanta tana kuka. Manzo Allah ya bata haƙuri, ya lallashe ta, ya ce ki haƙuri. Tace tai ka bar ni dan baka samu kai ba a jarrabe ka da abin da aka jarrabe ni da shi ba ne, dan ba a jarrabe ka da abin da aka jarrabe ni da shi ba ne. Sai manzo Allah ya saka ya tafi, sai kare ta. Sai aka ce wanda wai kin san wancan waye? Tace a'a. Aka ce ai annabin Allah ne. Sai ta rugo da gudu ta zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, ai na haƙura. Yace ina inna masabru inda sadamatil ula, as-sabru inda sadamatil ula, ana haƙuri tun tashin fari, lokacin da abin ya faru lokacin zaki haƙura. Shi yasa ana ga maka rasuwar mutum, to abin da ya kamata ya fito daga halshenka shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi Wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi da abin da ya kamata duka ya fito a bakin mutumin kirki. Allah ya dacar da mu. Al-hadithu sani wa 60 ba'da al-mi'a an Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa minna man daraba al-hududa, baya daga cikin tawagar mu duk wanda yake buga wato kumatunsa, yake marin kansa, yake buga jikinsa, wa shaqqal juyuba, kuma ya tsage wuyan rigarsa, wada'a bi da'wal jahiliya, kuma yayi addu'a irin addu'ar jahilai, yayi addu'a irin addu'a ta jahilai. Addu'ar ta jahilai shine kawai mun mutu mun ga arka ne, mun lalace da waƙa bar mu wace cewa ina zaka samu sakan mu, wanda duka abubuwa ne na jahilai. Sannan kuma bugun huska, mutun ya tamarin kansa, yana bugin kansa, shi kuma ya tsaga shaqul juyub, shine mutun ya tsage wayar rigarsa, mutun ya tsage wayar, ya tsage rigarsa saboda an yi rasuwa. Sai ce duk wanda ya wannan baya ta da mu, mana bai cika cikakken musulmi ba. In ana rubuta listin musulmi nagartattu ba a sa shi ciki. Mafhum? Tayyib. Allah ya datar da mu. Daga cikin fa'idar wayannan hadisan ayan uwa, suna karantar da mu cewa na farin haramun ne mutun ya hushi da irin kaddara da Allah ya masa. Ita kaddara in Allah ya jarrabe ka, ai mutuwa kaddarawa ce ko? Abane wanda yake muqaddari daga Allah subhanahu wataala. To in Allah ya kaddari mutun, to ba a son kai ka nuna hushinka, bacin ranka baka ji. A'a, abinda ake ta hanyar yin kururuwa, sai dai ka nuna hushi ta irin kamar nuna mai da al'amari ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma an haranta mu mu koyi da jahilai, an haranta mu mu koyi da jahilai, da kuma mu yi koyi da addu'o'insu. Kuma na daga cikin manya-manyan zunubai inji malamai, mutun ya irin waɗannan ababen daga cikin kaba'ir, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya barranta, ya ce babu shi babu duk mai yin irin waɗannan ababen. Sai dai mu sani fa, idan aka yi maka rasuwa, aka yi maka mutuwa, ba laihi ka nuna bakin ciki da kuma kai kuka, amma ba tare da daga sauti ba. Ka san kuka na ciki yafi zafi ko? Eh, sai da ga mutum yana zubda hawaye. To irin wannan kukan ba laihin, ba laihi. Sannan kuma ba laihi ka nuna damuwa da bakin ciki akai, babu laihi. Amma wannan baya kore kai haƙuri kuma da kaddarawar Allah subhanahu wataala. Kusan yanzu fa in aka zo janaza, hatta kuka mutum ma ana kilga, ana dubawa, wani cikin diyan wani da ya mutu, ai wani yayi kuka da yawa. Kai, mutane akwai sai da gare su wallahi. Wallahi ni na taba ji wannan, ba taba ji ba ko? Wata janaza ba ce ai wani yayi kuka, wani kaza yayi kuka da yawa, sai da koma ana rirrike shi. To ai ba kukan ba ne uban yake so, wala Allah kukan daɗi ne yake ba sani ba shi. Akwai kukan daɗi ai ko an bar masa shi yanzu ya ga da an yi mai bulokekin abubuwa, yanzu kuma sun dawo bulokiyarsa. Ba ga ba ne. Addu'a mutun yake buƙata kawai in ya mutu, addu'a mutun yake abin nan. Manzo Allah sallallahu lokacin da dan sa ya rasu, mun fada ya ce la naqulu illa ma yurdi rabb, ba mu fadan face abin da zai yarda mu, abin da Allah subhanahu wataala yake so a cikin sa. Idan duk abin da zai kauce wa musulunci, sai mutun ya nisance. Sai na fatar mu fahimta, jama'a mu fahimta, Allah ya dace da mu. Al-hadith salis wa 60 ba'da al-mi'a, hadisi na 163, an Aisha radiyallahu anha qalat lamma ishtaka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam zakara ba'd nisa'ihi kanisatan. Lokacin da manzon Allah ya kwanta bai da lafiya, inji Aisha, lokacin da annabi yake cikin jiya bai da lafiya, matansa sun zo suka kewaye sa. Sai ɗaya daga cikin matan, wasu daga cikin matan suke ba da labarin wata coci da suka gani, ra'aynaha bi ardi Habsha, da suka ga wannan coci a ƙasar Habsha, Ethiopia yanzu. Yuqalu laha, ana ce ma wannan coci Mariya, sunan coci ce wannan coci Mariya. Wa kanat Ummu Salma wa Ummu Habiba atata al-ard al-Habasha. Bale ce Ummu Salma da Ummu Habiba sun taba zuwa ƙasar Habasha. Fa zakarata min husniha, Sai suka ba da labarin irin yadda aka kawatar wannan cocin, aka zayyana ta, aka ƙawata ta, wa tasawiriha, da kuma zanan da aka yi a cikin ta. Farafa ra'suhu sallallahu alaihi wasallam, jin wannan ke da wuya sai manzon Allah daga kansa, yana kwanci bai da lafiya. Mata na fira wata coci a Habsha, suna wannan coci Mariya, kuma ga irin abun da ke cikin ta na kaza da kaza da kaza. Jin wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga kansa. Wa qala, sai ya ce ulaika, ya ce kaga wa'ance ne ya mata fihimur rajulu, ulaika idza mata fihimur rajulu salih banau ala qabrihi masjida. Wa'ancan mutanen fa, idan kirista ko idan mutunan kirki ya mutu a cikin su, sai a zo kabarin sa a maida shi masallaci. Summa sawwaru fihi tilka suwar, sannan kuma ayi zanen wannan mutunan kirki a cikin masallacin da suka gina saman kabarin. Sai annabin Allah ya ce ulaika shiraru khalqi inda Allah, in kana neman mafi sharrin halitta a wajen Allah su ne wa'annan mutanen masu gini akan kabari. Ba a gini cikin akan kabari, kuskure ne jama'a, ba a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a gina kabari a kewaye sa, manzon Allah ya hana. Ko kuma ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Mu ji da kyau, ayi rubutu a ce dan kabarin wani ne, shi ma musulunci ya haramta, ya hana. A tulawa mutun kasa da yawa, musulunci ya hana. Kun fahimta? Eh, a tulawa mutun kasa da yawa, ko sai a ce ƙasar kabari ce, wai ina za a barinta. Kuma ni abin da ke bani mamaki da al'ajabi, sai a yi rasuwa ka iske masu zawa suna harkar jana'iza, wani cikin su fa ko Fatiha kirki bai iya karantawa, kuma shine wai zai jibinci kula da mamacin da ya mutu, wanda shi yanzu shi addu'a yake buƙata, shi Fatiha ma bai iya karantawa. Sai ga jija ana ta girkici, wani wancan jahilin ya ce ai kaza, wannan ya ce ai kaza, ba wani mai aya ko hadisi akan abin da suke faɗa akai. To dan Allah mu yi haƙuri jama'a, a ko da yaushe muka je jana'iza to a dinga samu ilimin ta gaba, a dinga tambaya malam yayi kamata ai ni annabin Allah ya karantar, shi ne zama lafiya. Amma wani a ce ƙasar kabari ba a barin ta, inji wani na ya haka, babu wani hadisi da ce aka tuno ƙasa sai an mera maka ita. Ba Allah, ba wani hadisi. Eh, ruwa, a'a, ai abin da ake da buƙata ba nan ba ne ake aikin. Ai musulunci ya karanta da kabari guda biyu, akwai shakku, akwai lahadu. Akwai shakku, akwai lahadu. Shakku shi da kawai wanda ake yawan yi, kawai a zuwa tsaga tsakiya, kawai a gina rami tsakiya sai a sa mutu, shine shakku. Mun baita. Akwai lahadu da ake shi kuma lahadu shine in aka gina rami kuma sai a dawo gabas sai a yi diya cikin sa, shine lahadu. To kowanne in dai aka yi aikin kirki to bai da wani buƙatar a ce abin da ake da buƙata nan dai ƙasar ta gyaru. Kuma ba ruwa ba, kuma miye ma aka yi dai, in mutumin bai aikata aikin kirki ba to bai da ba su ruwan dai ba su masa amfani a nan, ba haka ba ne. Abin da ke masa amfani shine aikin sa, ku kuma shine kai ku kwatanta sunnar manzon Allah yadda annabi ya karantar. Shi annabi ai ya sa ana ruwa, ba haka ba ne? A annabi bai sa ana ruwa ba da ya ce a kawo shibir taka ɗaya, to ai kada ƙasar kawai ta wuce shibir taka ɗaya. Wannan shine shibir. Haka annabi, wannan shine shibir, kada ta wuce inji manzon Allah. Dan Allah haka muke tai. Allah ya yahe mana. Haka mu koma mu ta karatu jama'a, mu ta karatu ko ayi karatu, ayi karatu. Sanu sanu gyara, kuma a dinga wa mutane nasiha, a dinga nasiha. Sanu sanu kuma in za a yi nasiha a dinga sanin kalaban da ya kamata a biyu dan a karantar da mutane. Saboda al'umma tana da buƙatar karatu ƙwarai da gaske. Mafhum? Tayyib. To da haka wa'annan su ne mafi sharrin mutane wajen Allah subhanahu wataala, ji manzon Allah. Daga cikin abin da za mu ɗauka a matsayin darasi a cikin wannan hadisi shine harancin gini saman kabari. Kuma yin gini saman kabari koyi ne da mushrikai da Yahudawa. Kuna cikin hanyar da ake shirka da ita. Hanyar shirka hanya ce ta mi ta shirka. Sannan kuma wani tambayi da nake so ina ƴan uwa shine a jana'iza in aka zo, Ana buƙatar in za a wa mamaci addu'a to a koma yamma da kabarin, sai a kalli gabas. Ko kun baita? In za a wa mamaci, in aka samu to cikin kabari, abin da sunna ta karantar, in za a yi masa addu'a ana tsayawa ne a kalli gabas a yi masa addu'a. Mun fahimta? To yanzu haka muke yi da Allah. Ba san da wannan hadisan ba ne, ko kuma a'a kawai ba a karanta da mutane su ne, ko kuma sarre ne muke ko yana sai mun gwada gwadinta. Allah ya dace da mu. To manzo Allah ya hana gini. Sannan kuma tahrimu taswir li zawir ruh, duk wani abu da yake da bin fashi haramun ne a so ayi desan kinsa, musamman mutanen kirki ba a Ahlus salah wanda ake tsoron a riƙi fotunan su abun bauta. Yanzu ga cikin wasu malamai daga fotunan su har ta kai akwai masu musu ibada, suna musu sujudi. To wannan na cikin hadarin da annabi ya sa ya haranta yin fotuna. Saboda in mutun ya zama to mutunan kirki, to mutanen bayan suka zo fa za su ɗauke shi a matsayin abin bauta ne. Ko kun fahimta? Allah ya kare mu. Abu na uku, duk wanda ya irin wannan abun yayi gini saman kabari, to shi ma ya zama to cikin mafi sharrin halitta a wajen Allah subhanahu wataala. Sannan kuma wannan hadisi na kantar da mu irin hanyar da annabi yake bi wajen yi wa mutane nasiha. Kira da suke yi matansa bai ce komi ba, amma da aka zo wajen ana yin gini, ana suranta iglis kin da wacece da wacece, to sai annabin Allah ya tashi yayi nasiha a gabar da ya kamata. Ashe malami mai karantarwa ba komi ba ne in ya faru zai magana. Akwai abin da kawai ba a magana cikin sa, kawai kalewa ake yi sai a wuce wurin, saboda bai kamata a yi magana kansa ba. Ana magana ne musamman ana tada jiyojin wuya ne in abin ya zama to alaka da aqida, nan babu daga kafa, nan babu ba daga mutane kafa a wannan ɓangaren. Mu ƙara gaba ko alhadis الرابع و60 بعد المئة, hadisina 164, ana Aisha radhiyallahu anha, an samu daga matar annabin Allah Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Qala, take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace annabin Allah yana cewa ko ya ce fi mardihi alladhi lam yaqum minhu, arshin lafiyar da manzon Allah bai tashi a ciki ba. Kusa a ɗakin ta yayi jiya ko lokacin da annabi ya kwanta bai da lafiya, to kamar farkon abun ana ɗauko shi a kashi ɗakin matarsa inda yake yana da mace guda tara a lokacin cikin gida guda. To wanda yake ɗakin ta sai a doke ta a kai sa can ya kwana. Sai na tambaya wai yaushe ne ɗakin, yaushe zai zo ɗakin Aisha, yaushe zai ji ɗakin Aisha? Sai suka ce, suka fahimci wannan, sai suka ce duk sun yafe kwanakin su baki ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma ɗakin Aisha yayi jinya. To da ita Aisha ta fi kowa kusanci da annabin Allah lokacin da yake bai da lafiya, yana ɗakin ta. Har ma ta karanto ali take cewa ai wace rana tace na dora annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa a kafafuna, sai Abdurrahman kanin ta ya shigo da aswaki a bakinsa, yana yin aswaki. Sai annabin Allah ta ga hankalin manzon Allah ya karkata wannan, mun karanta wannan hadisi a baya ko nan cikin littafin, hankalinsa ya karkata gun aswakin, ta ga alamun kamar yana da buƙata ne, sai ta karbo aswakin ta tattauna ta sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Take cewa ma ni ce mace ta ƙarshe wanda miyona suka hadu da miyan manzon Allah sallallahu alaihi, miyona suka taba bakin annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ka san su mata in suka samu dama suna dan boje suna dan baje abin nan kolin su. Sai lokacin da annabi ya kwanta rashin lafiya, bai da lafiya, ya ce la'ana Allahu al-yahud, ya ce Allah ya tsine wa Yahudawa, wan nasara, kuma Allah ya tsine ma nasaru, Kirista kenan. Annabi ya ce Allah ya tsine ma Yahudawa, kuma Allah ya tsine ma nasara, Kirista kenan ko. Dalili, ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida, sun riki kaburran annabawansu a matsayin masallacin ne. In za a zo ibadar ma sai ayi, sai an zo kabarin annabi wani sai ayi.
Saboda tabarruki. Wannan shirka ne, kafirci. Akwai mutanen da sun mutu, amma wallahi idan ka zo ka iske kabarin su ko abin sai ya baka mamaki. Shi kai ne da yana raye, wallahi ba zai da ai masa wannan iskancin da ake masa bai bayan mutuwarsa. Kai fa amala, akwai kabarin da baka shiga ganin kabarin sai ka ba da kuɗi, saboda wai a cewar su in ka je can kai addu'a ka roki shi shehu aka ramaka Allahu. Saboda Allah, shi shehu ta kai ne yake wannan lokacin, billahi ta kai ne yake. Allah yayi gaskiya, man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Duk wanda Allah ya shiryar babu wanda ke iya batar da shi, wanda kuma Allah ya kaddara wa bacewa to duk duniya ba wanda sai ya saita shi wallahi, in ba Allah ba ne babu. Muna roƙon Allah ya ƙara dora mu akan tafarki Annabi Muhammad. Allah ya rayar da mu aka kuma ya kashe mu akan sa. Ba abin da yafi daɗi a duniya jama'a ko kamar ka rayu akan manhajin da manzon Allah ya rayu akan sa wallahi. Dalili, idan ka rayu akan abin da annabin Allah ya rayu akan sa, to in aka tashi kiyama kai ma Allah zai tada ka a cikin tawaga ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ga yami, in aka je kiyama duk duniya cikin halittun Allah wa kake son ka tashi tare da shi? Akwai gaban manzon Allah? Wallahi babu. Idan ban da buƙatar in tashi tare da kowa a tawagar kowa kamar tawagar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga dattizawan arziki tare da shi, Abubakar da Umar da Usman da Ali, ga mutanen kirki sun kewaye sa. Ai kai Allah dai ya dace da mu jama'a. Da fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahun. Mu dai kawai mu yi aiki. Allah ka taimake mu da yin aiki na gari. Allah ka taimake mu da yin nagartaccen aiki a rayuwa. To ya ce ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Qala, sai nake cewa walaula zalika, ba dan da wannan ba, la ubriza qabruhu ghayra annahu khashiya an yattakhadha masjida. Ba dan da annabi yayi magana wannan ba ko ya ce la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, to da shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa da ubriza, da an fanyace an buɗe kabarin, an riƙe kabarin manzon Allah shi ma a wurin bauta. Duk da haka fa yanzu akwai mutanen da suke da wata aqidu, ka tambaye masu zuwa aikin haji da umara su baka labari. Idan mutun ya je rauda, irin wasu shirkoki da ake tai, duk da Laraba suna iya ƙoƙarin su hana, amma ina, shi jaki jaki ne ko a ina ya je ko wallahi ko da za a sa mai rigar zinariya kare kare ne wallahi. Haka ne, in mutum bid'a ta ratsa zuciyarsa duk inda ya je wallahi sai yayi. Kai kiyaman ma fa wallahi dan Allah ba zai ba su dama ba ne. Dan bid'a ko kiyama zai samu damar yayi bid'a sai yayi, amma dai can ya ga kwalbuwar bari wallahi dole sai ya bari. Fatar ma za shi a maido shi duniya dan ya sake aiki, yayi aiki irin na ahlus sunna wal jamaa. Ko kun ɓaci karatun? Akwai abubuwan da ake na shirka a abin nan, Laraba suna iya ƙoƙarin su, musamman ma ana sanya jami'an tsaro game da wannan abin. Amma ina na taba jin wani cikin wata dan wata dari wata dariƙa yana waƙa, yana bayanin lokacin da ya je Rauda, kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasan ya ce baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin kabari na da binnan da gidansa, to akwai wata lambu na aljanna. To wannan aka zo kabarin annabi yake cewa Larabawa yana cewa ya kalli alqibla, ya ce shi kuma ba zai iya baiwa manzon Allah baya ba. Wai ga annabi wato aka ya kalli alqibla, ya ce a'a, tunda dai ga annabi ba zai iya baiwa manzon Allah baya ba. To sai ka tambaye kanka, su sahabban annabi da kai da su waye san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ko a gwaje ma wallahi, ko a gwaje kai cikin masoya annabin Allah, inda za a zano sahabbai, na rantse muku da Allah duk a tara soyayya da muke manzon Allah bai kai so da sahabi guda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dukan mu a tara mu duka kaf a tara son da muke wa manzon Allah, billahi alladhi la ilaha illa huwa, bai kai son da sahabi ɗaya yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Lokacin da manzon Allah ya kudiba, lokacin da annabi ya zo daga nima, an dawo daga yaki, ya raba ya bai wasu mutane, bai wa mutanen Madina ba. Mutanen Madina annabi na ji da su, Sai wasu suka fara maganganu. Shi yasa ita duniya fa, wala Ismail, ko ina kake sai magana fa. Na rantsa da Allah, a baka kula da jakkai sai wasu su yi magana kanka. Jakkai sai ayi magana. Suka ce ga annabi an zo ganima ya ba su wani bai babu kaza da kaza. Sai annabi ya ce musu ba za ku so ba su tai da ganima, ku bar su shirye da ganima, ku kuma ku je da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da ya fika tai da manzon Allah. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Kuma duk wanda babu soyayyar manzon Allah a zuciyarsa, wallahi ya tabi. Eh, saboda son annabi son Allah ne. Ko kun fahimta? Ka so annabi kamar ka so Allah ne. Dole ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In baka yi ba kuma kai asara a duniya. Allah ya samu wani lafiya. To a gurguje jama'a, wannan hadisi yana karantar da mu ababe kamar haka. An yi hari akan a riƙe kabarin mutum a wurin ibada wajen neman tabarruki. A ce wannan kabarin wane ne wane ne, a zuwa ta ibada, haramun ne, qata'an haramun ne. Abu na biyu jama'a, wannan aikin Yahudawa ne. Wannan aiki ne na Yahudawa ta kawaita iglis ne da kuma gina gini akai. Kuma inji malamai suka ce irin wannan kallon allan makabarta, kallon allan makabarta, ya ga ce allan makabarta me shi? Walakin da ake rubutu a ce wannan kabarin wani ne ko? To yawaita karanta wannan abun yana toshe kwalwar mutum. Na daga cikin abun da ke yawaita sa mantuwa a rayuwa, inji malamai. Asa akwai in ya zo makabarta duk kabari iya gani sai ya da shi tsaba dan boko ne. Sai ya karanta, bai san yana ta matsa kwakwalwarsa ba, yana kwanda yake kwakwalwarsa. Kamar ba mutum bai samun dama hadda da yawa. Eh, akwai ababe daga ciki suke hana mutum suke hana mutum kwakwalwar mutum ta buɗe. Daga ciki akwai wannan, akwai wannan kallon karatun da kuma kallon irin film masu da ake tsirace mutane ala zudda jini, yawan kallon su na daga cikin abun da ke sa hada mutum ta dinga zubewa. Allah ya samu wani lafiya. Sannan kuma abu na yin sallah a kabari na cikin hanyar shirka. Yin sallah ba a sallah a kabari, amma kuma ana ba a sallah a kabari ta nane ta tabarruki, ba a yi, ba a yi. To kuma manzon Allah, Allah ya kare sa da duk wani abu da za a hada shi da Allah dan ai masa kishiya. Annabi Allah ya kare sa. Shi yasa ya karanta da sahabbai cewa fa in ya mutu kada a kuskura a doki kabarin sa a masallaci. To wani zai ce ai kabarin manzon Allah cikin masallaci yake. To bai san yadda abin ya faru ba ne. Yadda al'amarin yake, shi annabin Allah da ya rasu an samu saɓani. Su kansu sahabbai a ina ya kamata ya manzon Allah kabari? Ko suka ce a kai shi Makka can garin su, ko suka ce a'a kai shi Baitul Maqdis san ne ake binne annabawa, ko suka ce a'a a kai shi Baqi makabartan musulmi, suka ce a'a shi annabi inda ya mutu na ake masa kabari. To a ƙarshe sai aka ɗauki wannan fatawa ta ƙarshe cewa inda annabi ya mutu na ake masa kabari. To a ina manzon Allah ya mutu? A ɗakin Aisha. To da haka sai ga dacewar ayi manzon Allah kabari cikin wannan ɗakin na Aisha. Da Abubakar zai rasuwa sai yayi wasiya cewa in ya mutu shi ma a hada sa da abokinsa, don duk duniya kaf ba wanda yake son annabi kamar da Abubakar Sadiq ya so manzon Allah. Wallahi alazim babu wanda ya so annabi irin yadda Abubakar Siddiq ya so manzon Allah. Duk Qur'ani gaba ɗaya kaf aya 6000 da wani abu, ba wanda Allah ya kira abokin manzon Allah direct sai Abubakar Siddiq. Allah ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Lokacin da annabi yake cewa abokinsa, Allah ma ya yarda Abubakar Siddiq abokin manzon Allah ne. Ko kun baita Allah ya yarda abokantaka, ya yarda ita. Zaka shi ma sai nemi alfarma in ya mutu sai ai wasu kabari kusan Abubakar Siddiq, ai kusan abokinsa manzon sallam. Umar dan Khattab da ya zo shi ma sai nemi alfarma gun Aisha cewa shi ma dai a dan saka yashi nan tare da khalilaihi ko masoyansa guda biyu, Annabi sallallahu da Abubakar Siddiq. Da haka da ya mutu sai aka masa kabari a nan. To lokacin da musulmi na ta karuwa, masallacin Annabi ya matse, sai aka ga buƙatuwar a ƙara wa masallacin manzon Allah girma. To kuma sai aka buge ta kowace ɓangaren, sai zama to gidan Annabi ne ya saura.
Kuma in annabi ya mutu, dukiyar manzon Allah ba a rabawa, ba mai cin gadon annabi, dukiya ce ta musulmi baki ɗaya. Sai ga dacewar masallaci gidan a sanya cikin masallaci, a sanya cikin masallaci, saboda daga cikin gidan annabi akwai kowa shigowa masallaci. Shi manzon Allah in zai shiga masallaci ba sai ya hito ba ya zo ko inda kowa ke shiga, a'a, daga gidansa yake buɗe ƙofa ya shigo cikin masallacin sallallahu alaihi wasallam. Saboda gidan yana makale da annabi. Fa in yana sallah a cikin masallaci, matansa suna biye sa sallah cikin gida, suna jin karatun sallarsa, suna sallah tare da shi, sallarsa da yake cikin masallaci. Sai aka huroshe gidan, sai zamanto an ya shiga cikin masallaci. Kaga yanzu kabarin kuma annabi da ina? Dole sai aka yi masa wuri na musamman. Shi yasa duk in ka zo Madina zaka kabarin manzon Allah gashi nan, shine farko an rubuta wannan shine kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kabarin Abubakar Siddiq, wannan kabarin Umar bin Khattab. In ka zo abin da ake da buƙata gare ka shine kawai assalamu alayka ya nabiyallah. Kana zuwa assalamu alayka ya nabiyallah, kaga wannan kalmar na rantsi da Allah in dai da ikhlasi ka faɗa ko sai manzon Allah ya mira kuma sai ya kira sunanka. Eh, amincin Allah ya tabbata gare ka. Maza ce ba wanda zai zo ya tsaye wannan wurin ya ce assalamu alayka ya nabiyallah ba ce sai Allah ya bashi damar ya maida maka sallama. In kai manzo Allah sallama, ka zo Umar bin Khattab, Abubakar Siddiq, kai masa ka ce assalamu alayka ya khalifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko ya Siddiq al-umma. In ka zo wajen Umar, assalamu alayka ya Faruq al-umma. Duka wannan ya halitta. To daga nan kuma wani abu kai tsaya kai tawassuli da kabarin annabi, Allah dan kabarin manzon Allah kai min kaza, sunanka mushriki. Kabarin annabi ba a yarda ba kai tawassuli da shi a wannan wuri. Ce Allah dan kabarin annabi, na rantsi da Allah kai shirka. Ɗan bara masu yawa a ba mu dan Allah da annabi su je su sake musuluncin su. Malamai suna ganin kawai sun jima suna shirka, shirka ce, ana hada Allah da manzon Allah ne. Ba a yin abun ibada ba a yi dan kowa, shi kai ne annabi dan Allah yake yin ibadar ba dan wani ba. Haka in za ka yi kawai kai dan Allah shi kadaya. Allah ya dace da mu, kuma Allah ya arzuta mu da zuwa wannan ƙasa mai tarin albarka. Ga kaga kabarin manzon Allah, ka yawata inda annabi ya yawata, ga masallacin da manzon Allah ya yi sallah. Ai Madina ta kai wurin azo ko? Allah ya dace. Sa mu ce duk duniya bai halitta mutun ya darme kayansa ya ce ya ke masallaci dan wasalla, kamar garin ku kaje wani gari zan kai sallah cikin wani masallaci dan girman sa, sai masallaci guda uku. In ko kai ka aikata haramun. Masallacin Qudus ya halitta kaje ziyara, duk wanda Allah ya baiwa dama kaje Palestine kaga masallacin Qudus kai sallah a ciki, masallacin Madina, masallacin Makka a Haramul Makki. To wa'annan su ne masallaci ne masu daraja da kima a duniya. Allah ya dace da mu. Hadisin ƙarshe jama'a, annabi ya ce man shahidal janazata hatta yusalliha, duk wanda ya zo jana'iza sai da aka mata sallah, falahu qiratun, za a bashi qirati ɗaya. Wa man shahidaha hatta tudfan, duk wanda ya zo wajen jana'iza har aka binne ta, falahu qiratun, za a bashi qirati, za a bashi qiratani, qirati biyu. Idan ka zo ake magawa sallah za a baka lada qirati ɗaya. Idan kai mata sallah kuma karakan ya ta har aka binne ta, za a baka lada qirati biyu. To sahabbai annabi yayi karatu suka ce annabin Allah wa ila wa mal qiratani ya rasulullah, annabi wai menene qirati ya kai annabin Allah? Sai ce mithlul jabalain alazimain, misalin wa'annan duwatsu da suke garin bajan Madina guda biyu, ladar da Allah zai baiwa duk wanda ya je jana'iza za a bashi lada kamar duk wanda ya je Madina ya gansu. La duwatsu guda biyu manya manya, wannan ladar za a baka. Wasu suka ce a'a, Muslim ya ce asgharuhuma mithlu jabal Uhud, mafi karanci su shine kamar dutsen Uhud. Ladar da Allah zai baka kamar dai a baka lada na girman dutsen Uhud. A shekara zuwa jana'iza ba ƙaramin alkhairi ba ne ko? To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Abinda mun ka faɗa ya zamanto gaskiya, Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Lura da lokaci nan ya kamata mu kwana. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.